الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da yau ɗaya ne ko biyu ne? 2 ga watan uku, shekara ta 2026, daidai da 14 ga watan Ramadan, ko 13 ne? 13 ga watan Ramadan. A farfajiyan wannan majalisi mai albarka, wato ainihin majalisar tauhid wal aqida. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Lokaci ne da muka saba gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma. Amma kasancewan alhamdulillah yau mun wuni da farin ciki, kuma za mu kwana da farin ciki cikin hikima na Allah subhanahu wataala da ikonsa. Shine murnan fitowan dan uwanmu Malam Yusuf Ismail, wanda ‘yan bid'a, dillalan sharri, jakadun ƙazafi suka yi kutun-kutun da wasu marasa tsoron Allah cikin hukuman 'yan sanda aka rufe shi bisa zalunci. So insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne na tunatarwa insha Allah. A fatan wannan hanya tafiya ce mai kaya. Shi yasa nace insha Allah ta'ala yau bari mu ajiye tafsirin a gefe, mu yi lakca mai taken "Haka tafiyar ta gada". Malam Yusuf, ka ƙara haƙuri. Tafiyar haka ta gada. Tafiyar sunna tafiya ce ta garwashin wuta. Tafiyar sunna tafiya ce wacce za ka samu saɓani da kowa. Za ka saɓa da mahaifinka, za ku saɓa da mahaifiyarka, za kuma ka saɓa da mutanen gari. Ta iya yiwa sarki ya yaƙe ka, da yiwuwar gwamna ya sa a kama ka, ‘yan sanda da yiwuwar su maka sharri. Duk wannan tafiya ce da take ƙarƙashin tafiyar sunna. Ina nufin cewa za ka samu saɓani da iyayenka ba ka musu rashin kunya ba, a'a, abin da ka ɗauko na maganan Allah kamar yadda annabi ya aikata shi, to ba kowa ne kake iya dacewa da shi ba, sai dai idan Allah ya maka gamdakatar iyayenka sun fahimci sunnan da gaske. To idan ba haka ba, sai ka samu saɓani da su. Ba wani annabi cikin annabawa da ya gama da al'ummarsa lafiya, babu shi. Rankatakaf annabawan nan babu, sawa'un wannan annabin na da zafi ko na da sanyi. Yana ba ta an gane. Saboda haka formulan da wasu malamai suke ɗauka, wai ka mutu baka da matsala da kowa, wannan shi yake gwada ka rabu da mutane lafiya. To hanya ne wanda bai kulle da kai ba, kuma ba karantarwan sunna ba ne wannan. Alaman cewa kana kan daidai shine yadda Annabi Isa duk sanyin halinsa ya samu saɓani da mutanen suka nemi kashe shi, aka daga shi sama. Ka san dai duk hakurinka baka kai Annabi Isa ba, duk usulubinka baka kai Annabi Isa ba, duk hikimanka baka kai Annabi Isa ba. Amma mutanensa duk haƙurin da yake da shi, Annabi Isa bai taɓa yaƙi ba, bai yaƙi kowa ba shi, amma sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga shi sama. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Ina ba ta gane. Annabi Lut, Allah Maɗaukakin sarki tura shi yayi zuwa garin Sardum ya je ya isar da saƙo. Bai yaƙi kowa ba, bai ɗauki mataki makami akan kowa ba, bai zagi kowa ba, nasiha, wa'azi kawai yake musu akan cewa mene? Su bar aikin liwati. Amma suka nemi rayuwarsa. A ƙarshe Allah maɗaukakin sarki ya ce da shi da iyalansa su tattara su bar cikin gari. Da asubahi za a gudanar da mai gudanarwa a garin. Inna mau'idahumus subh. Allah ya ce alaysa subhu biqarib. Kuma asubahin tana yi, mai akuwa ta afku.
Annabi Lutu bai taɓa yaƙi ba, kuma Annabi Lutu mutum ne mai sanyin hali. To amma bai gama da su lafiya ba, ƙarshe Allah fidda shi yayi a garin ya dirkake su. Kuna ji ai? Duk wayannan annaba masu sanyi ne, masu sanyi ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai yaƙi da kowa ba, bai yaƙi da kowa ba, amma garin su sai da ya kai matakin ba a ɗauke shi aka jefa shi a wuta ba. Kai dan Allah, duk wa'azin da kake a matsayinka na malami a yau, waye cikume ka? An ɗauke ka an kai ka wuta? Prison ma baka kaunan abin da zai kai ka, ballanta na wuta. To Annabi Ibrahim wuta aka sa shi a ciki, kuma da sanyin halin da hikiman da komi, amma sai da aka sa, da suka hura wuta suka danna shi a ciki. To saboda haka kenan ashe tafiya ce wacce take da hatsari, tafiya ce wacce idan ka ɗauko ta, to duk wani labarin jin daɗin duniya ka haƙura da shi. In ka je lahira, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka huta. Tafiyar malaman sunna, kamar yadda za mu ɗauki namazaci na malamin sunna, ku ji ɗaya daga cikin Imamu Ahlus sunna fi asrihi gangariya, shine Imamu Barbahari. So nake yi idan muka ɗan yi tijiwali na haska wasu cikin annabawa, sai mu dawo kan Imamul Barbahari. Shi zan ba ku tarihinsa, yadda ya sha gwagwarmaya da yadda aka fito ana neman sa wanted. Duk malaman sunna sun yadda Imamul Barbahari malamin sunna ne. To wanted aka fito ana neman sa. Kai wace irin sunna kake karantarwa wanda a yau ko zagin social media baka iya jurewa? Zagin social media yafi ƙarfin ka. Wace irin sunna kake koyarwa? Annabi cewa ya bada al-islamu garib wa sayaudu garib fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara ne na bako da sannu, kuma ka sani fa musuluncin da zai dawo bako ne. Sai ce madalla da bakin da za su bi shi, masu riko da wannan bakon addinin. Su waye kenan? Mu ne. A gari kun fi kowa iya addini ne? A'a, manzo Allah kai faɗa, bada al-islamu garib wa sayaudu gariban fatuba lil ghuraba. Madalla da baki, su sun fi kowa magana ne, su komi sai sun yi magana ne, masu bakin addini. Dama annabi ya faɗa. Eh, dama annabi ya faɗa, bada al-islamu gariban wa sayaudu garib fatuba lil ghuraba. Baki ne, haka ne. Annabi ne ya sa mana wannan, saboda kar ka ji mamaki dan an ce maka mai bakon addini, mai sabon addini. Annabi ne ya sa maka wannan, dole sai an faɗa. Ba kai ka sa wa kanka ba. Kuma waɗanda suke so su zage ka da shi ba su ba ne suka lankaya maka sunan. A'a, kaddarar mashi'an Allah ne, lokacin da yayi sai sun faɗa. Dolen su ne, ai annabi ne ya sa maka, dole sai an faɗa maka. Saboda haka mu lokacin da kace mana masu sabon addini, kashushuwan mu daɗa zayuwa suke yi su zauna yadda ya kamata. Ka kira mu da sunan da annabi ya kira mu, kuma annabi da ya kira mu sai mana addu'a ya ce fatuba lil ghuraba'i, madalla da masu sabon addinin nan, su dai masu gemun nan, su dai masu dangalallen wandon nan, su dai wanda akan sunna ko kashe su da kai suna nan, kuma ko kanka na ci da wuta ba tsoron ka suke ji ba. Yawa shine mu din ne dai mu ne. Yawa, to shine. Saboda haka yana ɗaya daga cikin alamun da ke gwada malami na kan tafiya ta gaskiya, tafiya ta da'awa ta sunna na gaskiya, shine samun jarrabawa a cikin da'awansa ya dace da irin annabawa. Duk malamin da ya zauna ba jarrabawa a da'awarsa, duka annabawan nan babu wanda Allah bai jarabta ba. Annabi Nuhu Allah ya jarabce shi. Jarrabawan da Allah ya masa, sai da annabi Nuhu ya zo ya haɗa me akan daka shi, a ɗauke shi a je a jefar da shi, sanyin asubahi ne ke daga shi. Kai waye buge ka? Waye zo gidanka, malam? To amma mental conscious ɗin da wasu malamai suke yadawa a zukatan al'umma shine suna cewa wai wanda malamin da aka fiye takura masa to fitinanne ne. Kenan annabawan da mutanen suka takura masa su ma fitinannu ne? Amsa ne ya kamata ku bayar. Annabi Nuhu An dai dake shi, kuma sai dai sanyin asuba ya daga shi. An masa izgili, kai ya zo ya gina, ya zo ya sassaka jirgi, an yi kashi a jiki a ciki. Ƙarshe Annabi Nuhu sai da ya bar ina, sai da ya bar gari, yayi ya mene, yayi hijira da mutane, ya daga su, ya sa su a jirgi, Allah ya dirkake mutanen wajen. Ah, to shi Annabi Nuhu fitina yake nema ne? Akwai wanda ya isa ya ce Annabi Nuhu fitina yake nema? Bai iya da'awa bane suka zo suke dukansa? Kuma shin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da zallan kafirai ne ya faɗa, ko kuma akwai musulman da suka juya addini ya zama wani abu na daban? Tambaya ne da ya kamata su yi wa kansu. Tambaya ne da ya kamata su yi wa kansu. Shine saboda haka annabawa da yawa kowannensu da irin jarabawansa. Kaji Annabi Nuhu kalan nashi jarabawan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam mutum ne mai zuciyan gaske, amma sai da ya hijira zuwa Madiyana ana neman sa. Rashin iya da'awa ce ta sa aka neme shi? Ha? Ba rashin iya da'awa bane, a'a, tafiyar ce haka ta gada. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, mu dawo kan Annabi Yusuf. Annabi Yusuf yayi yaki? Annabi Yusuf bai yaki ba, amma Allah ya jarabce shi ne da mu'amalan mutane. Tun lokacin da matan nan mutanen gari suka zo suka ce ƙarshe gafa hahubba inna lanaraha fi dalalin mubin, tace falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Qalat, tace, qalat fadhalikunna alladhi lumtunni fi wa laqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam wa la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakuna min as-sagirin. Annabi Yusuf da ya gama concluding, ya ga duk wani sharri an shirya shi, sai ya ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun. Shi ya addu'a Allah madaukakin sarki ya kai shi mene? Prison. Kuma Allah shin laifi yayi? Annabi Yusuf ba laifi yayi ba, ba laifin sama ballantana ta ƙasa. Amma shi ya nemi mafita a kai shi prison, kuma kaddara ta sa ya je prison din. Amma da zama ta yi zama, me yace? Eh, da zama yayi zama. Abu na farko kafin mu je can, prison kaddara ce wacce ta iya yiwa kaddara mai kyau ko mara kyau ta kai ka. Amma ka sani ko babu yadda za a yi a ɗauke ka a jefa ka a prison, so dole sai da wani abu. Sanadin me Annabi Yusuf ya tafi prison? Laifi yayi? Ba laifi yayi ba, mafita ya nema. A jikin wannan mafitan Allah madaukakin sarki ne ya jarabce shi da zama a wajen. Falabisa fi sijni biɗa sinin, sai da ya zauna tsawon shekara 7 ko 8 ko wani abu makamancin haka. To amma lokacin da aka tashi za a fita, da zama ta yi zama, me ce? Ce masa yayi da wannan ya tashi zai fita, ce rabbi sijin udhkurni inda rabbika fa ansahu shaytan zikra rabbi falabisa fi sijni biɗa sinin. Yace masa ka tuna wa mai gidanka ni akan cewa fa ina cikin prison tsawon shekara 7 ko 8 ko wani abu makamancin haka. To amma kuma shedan sai ya mantar da wa da wannan wa dakhala ma'ahu sijna fatayan ɗinnan ɗaya da suka shiga prison ɗin tare, su dukkaninsu masu laifi ne. Ya manta har sai da wata ƙadiyya ta taso tukunna. To anan ne kuma iddakara ba'da ummatin ana unabbiukum bi ta'wilihi fa arsilun. Sai ya shigo Yusufu ayyuhas siddiq. Yawa, Yusuf ya kai mai gaskiya, kuma sai ya dace da sunan Malam Yusuf. Eh, Yusufu ayyuhas siddiqu, Yusufu ya kai mai gaskiya, aftina fi sab'i baqaratin, ka ba mu labari akan wannan mafarki da wani da sarki yayi, kuma ya bayanin su shafafiyan kafin sarki ya sa aje a ɗauko shi. Sanadin fitansa kenan. Kenan ashe duk abin da kake gani ka samu kanka a prison wani abu ne wanda yake da alaka da kaddara. Kaddaran nan ko ta zamo mai kyau ko ta zamo mara kyau, amma sai wanda ya je prison din ko ma'aikacin prison ne tabbatar da cewa laifi ko saɓani ko kuma wato ainihin zunzurutun kiyaye doka baya sa ka ce ba za ka shiga prison ba. Kaddara ce. Idan na cikin kaddaran ka sai ka je wallahi. Kai idan a kaddaran ka sai ka yi kwana ɗaya ne wallahi, duk yadda ka kai da kiyaye wani al'amari wallahi sai ka je. Akwai wani oda ma'aikacin ganduroba muna taɗi da shi a prison yake ban labari, yace wato shi prison fa kaddara ne. Yace a wasu lokuta wasu ma'aikata daga cikin mu akan iya samun wani ma fa laifi a kulle shi. Su ma ma'aikatan mutum yakan iya yin wani laifi wanda ya saba wa doka ko ya ganganci na salwancewan kayan abincin su furzuna, su wayannan ƴan ma'aikatan furzuna din, ko wani abu ya ɓace a hannunsa wanda ya tabbata gangancin aiki ne, sai a kama shi, shi ma a sa shi ba fita ranar, zai yi kwana ɗaya ko kwana biyu kafin a cire shi. Ma'aikacin wajen kenan. To ballantana kai gaba gari. Kaji ɗaya ya ce abin da ya bashi mamaki shine akwai wani professor, ya ce professor a garin nan ne, duk wani doka da ka sani ɗan boko ne, irin ɗan boko gani kashe ni ɗin nan, baya ma shiga harkar mutane. Ka san idan mutum ya kwankwaɗi boko sai a hankali. So bai ma shiga mu'amalan mutane, bai mu'amala da kowa, baya san hayaniya. Da ya fito ƙofar gida ya ja motarsa sai wajen aikin, ya dawo kuma ya tura gate ɗinsa, to madalla, sai kuma da safe. To amma da Allah ya tashi kaddara masa kaddara, matarsa ‘yar makwabta ne ta yi mata rashin kunya, sai ta hukunta ta, ta riƙe ta, ta yi mata hukunci, ta hukunta ta. To sai abin ya zama wani iri, ashe yarinyan ba ta jin daɗi. Yarinyan tana zuwa gida sai yarinyan ta suma. Yarinyan nan ta suma kuwa aka zo mene, sai magana ya barke. Uwar yarinya ta ce bata yadda ba. Wa za a zata ita ce sababi? Sababin duka za a zata shi ya sumar da ita yi. To aka zo ita kuma da ta ji yarinya ta suma bayan wasu lokaci da sauransu, aka zo hayaniya ne tashi kawai sai ta gudu. Da ta gudu, kai prof babu ruwanka. Yawa, to matan prof ta jawo wa prof ruwa. Prof ya dawo ba wani damuwa, baya shiga sabgan kowa. Kaga an jawo masa. Yazo yana shiga gida sai ga me, sai ga hukuma suka zo neman ta. Aka zo babu ita, aka wuce da prof. Prof yaya ne, yaya aka yi prof, ya aka yi prof? Prof garin ba da bayani ya raina musu boko. Ita kuma doka ba ruwanta da bokonka. Saboda haka 'yan sandan ka gwada musu doka, dokan bokonka, za su gwada maka dokan aikinsu. Su kuma suka gwada masa dokan aiki, kafin ka ce wani abu sai ga prof a prison. Prof ya saba wa doka, sai ga prof a prison. Saboda haka prof idan ya zo ya zauna ana ba shi haƙuri a prison, ya sunkuyar da kai ya tuno abubuwa, wai yaya ma aka yi ne? In ya tuno ko sai ya sake kuka. To ka gani, shin yanzu shi a kaddaransa ne wallahi sai ya je. Yawa, kuma shi bai taba wa'azi ba a rayuwarsa. Yawa, hasali ma bai shiga harkan kowa. To amma me, saboda dai kare doka ya zauna lafiya, amma da Allah ya kaddara masa wallahi sai da ya je. To abin da nake so ku fahimta shi ne hidima na maganan kaddara. Duk abin da Allah ya kaddara ma a cikin rayuwarka, wallahi tallahi baka yi saka ƙetare masa ba duk wayonka. Adadin kwanakin da Allah ya shirya maka, wallahi tallahi sai kai kafin Allah ya cire ka. A ranan da kuma Allah ya ce fita da ka yi, sababi kaɗan ne zai fidda kai a ranan.
Akwai mutanen da ba sa tsammanin fitan ma, kuma sai Allah madaukakin sarki ya kaddara a ranan. Yanzu muna prison a lokacin, akwai wanda aka zo aka fitar da su, irin na amnesty ɗin nan. Wani shi baya bai ma kawo akan maganar cewa za a mena ba, za a cire shi ba. Akwai list din sunayen waɗanda aka bayar ya kamata a cire. To irin mutum ne kaman comedy haka, comedian ne. Ita chief judge da ta zo, ya zo ya sara mata, ya wani abu, ya ba da dariya a wajen. To kuma dama matsalan san ƙaramin matsala ne kawai, ta ce a sashi a ciki. A kaddaransa bai taba tunanin lokacin fitansa yayi ba, kuma baya cikin lissafin sa ranar ne fita, kuma aka cire shi a ranar. Ka gani? Allah kenan. So haka idan a kaddaran ka sai ka je, wani ne zai jawo maka. Kaninka ne za a kama shi, ka je ka karɓe shi, ka yi masa surety ko ka masa guarantor ka karɓe shi. A zo ana neman sa kawai sai ya gudu. A ce ka kawo kuɗin 200,000 ko 150,000, ka nema ka rasa, a tattara ka da hulanka sai ka ganka a prison. Ba wa'azi kake ba ma ga ka ciki. Saboda ka zuwa prison bai kamata mai wa'azi mai da'awa ya ji tsoron tafiya prison ba. A'a, me ya kai ka? Shine maganan kawai. Saboda haka muna da yaƙini annabawa sun yi zaman prison kuma sun gama lafiya. Malam Yusuf ya yi zaman prison tsawon kwana kusan 50 da wani abu. 80 ko? Kusan 80 da nawa? 82. Kusan wata 3 fa malam. To Allah madaukakin sarki ya bashi ikon jurewa da kuma cin wannan jarrabawa. Tafiya ce kamar yadda na faɗa, tafiya ne irin na magabatanmu. Wasu sun yi prison, wasu an cutar da su, wasu sun bar gari. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To amma yana cikin abin da muke so al'umma su gane, su kuma kankare shi a cikin kwakwalwansu, ce ma neman fitina ne yake iya sawa a kama ka akan hidiman addini, kuma cewa baka iya da'awa ba ne yake sa a kama ka. A'a, baka iya da'awa ba ne yakan sa ka bar gari. Baka iya da'awa ba ne ka mutu, wancan yana cewa kaza, wancan yana cewa dama ka mutu, kaga wasu malaman ulama utumbuna suna murna, ko ba komi dai sun dan huta da su sarara. A'a, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana kiransa da Al-Amin, amma da lokacin da ya taho da da'awar, me ya juya? Ya gansa suka yi. Sai da Annabi ya bar garin Makka a ɓoye ya fita. Amma gwagwarmayar bata tsaya ba, ya ci gaba har ranan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai rasu. A wannan ranan fa ya shirya tawaga ne za a tafi mene? Yaƙi, domin tabbatar da kalman Allah. Ba su fita wajen Madina ba, Allah ya masa rasuwa. Kenan Annabi ya fara a gwagwarmaya tun daga ranan da wa'anzir ashiratakal aqrabina ta sauka, tun daga ranan ya fara, kuma har a ranan da zai rasu, ranan ya shirya tawagan gwagwarmaya ne suka tafi. Wallahi duk wani malami, idan malamin Allah ne shi, wallahi sai idan namazat, sai idan hanyar rayuwarka ya kasance da gwagwarmaya ka fara, tsakiyar ta gwagwarmaya, kuma ƙarshen ka ma gwagwarmaya ka kare, kafin ka kare lafiya. Shine ka gama lafiya. Amma idan ba haka ba, wallahi wahayin shedan ne abin da yake zuwa kwakwalanku. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka haƙuri muke daɗa bayarwa, juriya muke so a daɗa riƙewa, daurewa muke so a sake yi. Iyaye ne muke so su samu haƙuri a zuciyarsu. Jarrabawa ce wacce kowa Allah na iya jarabtar mutum ta ɓangarori daban-daban. Yau idan ka samu kanka a prison, zaka ga yaran da ake kama su barayi, yan tokara, suna nan a ciki, an yanke wa mutum hukuncin shekara 2 ko shekara 3, amma a zuciyarsa babu nadaman idan ya fito zai sauya. Babu. Taɗi yake yana cewa, "A haba mala, ai sai dai ba mu fita ba." Nasiha muke muna tare tare fa da su mala, amma yana cewa, "Ta ai ba fashi ai. To me za mu yi idan ba mu kama wannan?" Ce akwai sana'o'i da yawa ai, akwai sana'o'i da yawa wanda za a yi su. Wa ma baddalu tabdila akan harkansu, wa ma baddalu tabdila akan harkansu. To amma malami tsoron yau wai me zai je kawo, kar a yi karansa, ita za ta sa kawai sai ya koma shiru, silent. Ya ce ai shi ba ruwansa da hayaniya. Eh, wai faɗin abin da ya cancanta wai shine hayaniya. Allah ya sawake.
To saboda haka Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Malam Yusuf, Allah madaukakin sarki ya bashi ladansa. Wannan jarrabawa, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bashi ikon ci. Dillalan sharri, tarihi na maimaita kansa. Yan bid'a dillalan sharri, dama su haka suke. Da zaran sun rasa yadda da su yi, to yaya za su yi su yi sharri a kama ka? To babun bakin ciki shine da Allah madaukakin sarki ya ba mu hukuma mai adalci, to da ta tsaya ta yi bincike. Ta yaya za a yi mutum sai an kama ka tukunna a kira wani rubabbe ya zo ya shigar da ƙara da niyan cewa za a daure ka? A ina ke wannan dokar? A Najeriya. Saboda zalunci. To shine abin da aka yi wa Malam Yusuf. Sai da aka kama shi, wasu ƴan ɗariƙu cikin ƴan sanda suka kama shi. Ya je fa ziyara ne, wani abu ya kai shi, ya je dubiya ne lokacin da aka kama ni. A lokacin shine suka yi, shine ƴan ɗariƙu wanda suka mai da headquarter ƴan sanda ta zamo headquarter ne na mene, na Tijaniya, suka kama shi dan sun gan shi. Ba ƙara, ba shigar da ƙara, ba komi, suka kama shi. Saboda an ba su uniform ne don su yi aiki wa Tijaniya, ba su yi aiki wa gwamnatin ƙasar nan ba. Suka kama shi tukunna kafin suka kira wanda ya yi ƙara ya zo ya shigar da ƙara. Ana ina ke wannan dokar? A Najeriya. Sai da faka kama mutum tukunna kafin ka kira wanda zaka kira ya zo ya shigar da ƙara a kansa. Shin a matsayinka na ɗan ɗariƙa ka sa uniform ɗin 'yan sanda don kai aiki wa ɗariƙa ne? Me yasa a jikin bajin 'yan sanda babu hoton Inyasi? Sai ka manna, mu san aikinsa kake a garin nan. Shine ofishinku, sai ku cire sunan ofishin, ku manna Tijjaniya a jiki. Duk wanda zai kai ƙara ya san in shi ba ɗan Tijjaniya ba ne, bai da hakki a jihar Bauchi. Wannan shine. Amma ba za mu gushe ba muna faɗa abin da aka yi akan kama Yusuf zalunci ne. Abinda 'yan sanda suka yi lokacin da suka kama Yusuf zalunci ne. Wallahi zalunci ne. Yawa, shine. Kuma za mu karanta, za ku ji duk wanda ya yi wa malamin sunna ko wani wanda yake da alaka da sunna ka cutar da shi ba tare da haƙƙi ba, na rantse da Allah, wallahi summa tallahi summa billahi, a tarihi ba wanda ya taba haka ya zauna lafiya. Na rantse muku da Allah, wallahi tarihi ba wanda ya taba haka ya zauna lafiya. Wallahi kuma ba za ku zauna lafiya ba. Saboda haka waɗanda suka kama Yusuf bisa zalunci, suka kira ɗan ɗariƙa ya zo shi ya shigar da ƙara don a wulaƙanta Yusuf, wallahi tallahi ku jira, wallahi ku jira, dukkaninku ɗaya bayan ɗaya za ku ga abin da Allah zai muku. Wallahi ɗaya bayan ɗaya, yawa, ɗaya bayan ɗaya. Imamul Barbahari za mu ɗauke shi a matsayin namasaci. Waye Imamul Barbahari? Mutane da yawa sunansa suke ji. Yaya ya kasance? Wai ya gwagwarmayansa yake? Ta yaya aka yi Imamul Barbahari ya samu wanted ne a rayuwarsa, ana neman shi? Ya aka yi Imamul Barbahari bai gama da kowa lafiya ba har sai da ya bar gari? Allah ya samu dace. Imamul Barbahari, duniya ba za ta manta da littafinsa mai suna Sunna ba, As-Sunna, wanda ake kiranta da suna Sharhu Sunna. Ha, Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Bari mu ji waye shi, ku ji kuma kaɗan daga cikin gwagwarmayan da irin abubuwan da ya faru. Imamul Barbahari shi ne ake kiransa da suna Sheikhul Hanabila, Al-Qudwa, Al-Imam, Al-Hafiz, Al-Mutqin, As-Siqa, Al-Faqih, Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, wanda malamai suna cewa shekaran aihuwarsa akwai saɓani akai, amma suna wato ainihin riƙe da shekarar rasuwarsa. Shekaran rasuwarsa, ya rasu a shekara ta 329, wanda yake tabbatar da cewa yana cikin malaman farko, yana cikin malaman farko, yana ɗaya daga cikin ɗaliban wato ainihin Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Yaya aka yi Imamul Barbahari? Imamul Barbahari ya rayu ne a gari na ilimi, kuma gari wanda ilimi yake motsawa a cikinta. Ka san rayuwar jihar Bauchi ba za ka hada da rayuwar Enugu ba, haka ne? Yawa, saboda haka shi yasa a Bauchi idan aka ce maka sunna ba ta girgiza gari, to he ka ji garin yayi lami. Saboda dama tun asali Ita jihar Bauchi kyankyasa ta dinga yi na masu motsa sunna a Najeriya. Sheikh Sama'ila Idris dan jihar Bauchi ne, kun sani? Kun sani? Sheikh Sama'ila Idris fa, shugaban Izala na farko, mujaddadin sunna a Najeriya da kauda biɗa. Sheikh Sama'ila Idris dan Bauchi ne. Dan Bauchi ne. Kai, ina zamanin ma wa'azin Izala ta farko kama a Bauchi aka fara yi, in ba na manta tarihin ba. Ina tsammanin kama a Bauchi aka fara a girgiza waje. Saboda haka kenan ashe tarihi maimaita kansa yake yi. Tarihi maimaita kansa yake yi. Ga Dr. Idris dan jihar Bauchi ne. Sunna sunna ne. To haka ne, haka Imam al-Bukhari ya rayu ne a bi'a wacce take cike da sunna ta ilimi. Ya zauna tare da wato ainihin manya-manyan ɗalibai na Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kaman wato ainihin Imam al-Marwazi. Sannan kuma ya zauna da Sahal bin Abdullah at-Tustari, wanda manya-manya ne cikin manya-manyan malamai waɗanda suka gabata. Wato Imam al-Barbahari mutum ne wanda ni dai in ina karantar biography rayuwarsa, so da yawa kawai malam nake kallo. Mutum ne wanda bai taɓa ganin ɓarna bakinsa ya shiru. Abin da ya jawo ya dinga samun matsaloli kenan da wani da mutane da kuma wato ainihin ministoci da gwamnoni da shugabannin ƙasan zamaninsa. Wato malamai suna cewa, suka ce Imamul Barbahari kana qawwalan bil haqqi, mutum ne da ya kasance mai furta gaskiya da zafi. Fa khuzha bi quwwa, karɓe ta yadda ta zo. Haka yake. Da'iyatun ila al-athar, mutum ne wanda yake kiran mutane akan su zo zuwa ga tafarkin annabi, abin da annabi ya rayu akai. Sannan bayan haka, la yakhafu fillahi lawmata la'imin, bai tsoron kowa a rayuwarsa shi. Haka yake, baya tsoron kowa. In kaga bai gaya ma ba, kawai baka yi ba ne. In kaga bai haura kan shugaba ya masa nasiha ba, kawai kunnensa ne bai ji ba. Har aka kai ma matakin wasu ministoci suna tsoron yin wani abu saboda shi. Kun tuna? Yawa. Wa kana shadidul inkari ala ahli bid'i, ya kasance yana yawan inkari akan yan bid'a. Lokacin sa yan bid'a ba sa sararawa, ba hutu, kullum aiki ake ba su, kullum yan bid'a ba hutu. Wal ahwa'i, da malamai yan son zuciya. Eh, yan bid'a da malamai yan son zuciya ba sauƙi. Shi yasa duk malamin da ya ce zai yi da'awa, a'a, mu ba mu son ku dinga faɗa da malaman sunna, zallan malaman bid'a, ƙarya kake yi, ba da'awar sunna kake yi ba. Ba wani malamin sunna da ya zo yana faɗa da bid'a ya bar malamai yan son zuciya a gefe. Da'awar sunna ba ka take ba. Duk malaman sunna sai sun yi faɗa da malamai yan son zuciya, su yi faɗa da bid'a, su yi faɗa da malamai yan son zuciya, haka suke. Ina fata an gane ai. Saboda haka haka za a ɗauka aje faɗan cikin gida, malamin sunna yi daidai kawai, ya gyara tafiyarsa, kar mu gan shi da ɗan bid'a, kar ya shiga interfaith, kar ya shiga interfaith. Shikenan sai a zauna lafiya, ba ruwanmu da shi. Duk abin da idanunmu bai gani ba, ka huta. Amma in dai idonmu ya gani, a to za mu, wallahi za mu kwankwasa ka. Amma in idanmu bai gani ba kuma, to malaman sunna kuma manhajin su ba sa tafiya su je su binciko sirrinka. A'a, babu wannan. In ya ɓuya yayi, asirinsa ya rufu, shikenan. Amma in dai ya fito social media yayi barna wa sunna, to a social media za mu wanke shi. Wannan shine sunna. Wannan kenan. Imamul Barbahari, Allah madaukakin sarki yayi shi shadidul mubayana, mai hujja ne mai zafi, hujjansa da zafi take fita. Sannan kuma wato ainihin lahum bil yadi wal lisan, Allah madaukakin sarki ya bashi ƙarfin nuna misali da hannu, kuma ga harshe, saƙon na isa, maganan na fita fes, kowa na ganewa. Alƙasi waddani, na nesa da na kusa, kowa na ganewa. Haka Imamu Bukhari yake. Saboda haka sahibu sitin ne inda sultan, mutum ne mai sauti kuma mai isar da saƙo, kuma saƙon tana shiga wajen shugabanni, takan shiga ta ratsa su. Malamai sun faɗi wato ainihin kissosinsa da abubuwa da makana ilmiya da ya tsaya a kai sosai. Kuma bayan haka duk wayannan abubuwan da kake kallo, zuhuduhu wa wara'uhu, mutum ne mai gudun duniya, ga kuma takaituwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata shi da shi. Baya kwaram, baya raraka, baya maula, kuma baya bin bayan yan maula. Haka yake. Ishtahara al-Barbahari bizuhudi fi mata'id dunya, ya shahara akan gudun abin duniya, kowa ya sani yana taka tsantsan. Har an wayi gari wasu malamai suna cewa da a ɗauko duniya a saka a kaffin a tafin Imam al-Barbahari, suna gara dashi da rai watsi da ita, saboda daman da ya samu na ya kamata yayi kuɗi, yayi bushasha, ya sanya manyan riguna, hulunansa suna sheƙi, ga motoci ana masa fadanci, ana ɗauka a social media ana harbawa, ka kasa gane da'awan yake ko tallan motan yake. To amma ina ko ɗaya bai yi ba. Malamai suka ce a'a, ai shi da an ɗauko duniya aka saka, wallahi a tafin hannunsa jifa daidaita. Ba wani ɗalibi ko malamin suna da bai san waye Imam Bukhari ba, kai ko bai san tarihinsa ba ya san sunansa. A dai baki dai ya kaji malamai suna cewa Imam Barbahari, Imam Barbahari, sai kaji. Imam Barbahari, amma hubbuhu lillah, idan ka dawo ɓangaren son da yake wa Allah, in kana so ka ga jijiyoyin wuyansa sun tashi, to ka taba lamarin tauhidi. Kun ji abin na kama? Na rantse da Allah, ni dai tunda na karanta biography rayuwarsa, wallahi in ina karanta biography rayuwarsa kawai malam nake kallo a idanuna. Shine Imam al-Barbahari kenan. Yana son Allah, yana son manzon Allah. Wa ila'il haqqi, yana bayyana gaskiya duk dacinta, kuma damuwarsa shine gaskiya ta tashi ko shi ba zai tashi ba. Wannan shine Imam Bukhari. A zuciyarsa Allah ne kadai ya sa gaba, duniya ba ita bace a gabansa. Saboda haka malamai suke cewa shi fa Imam Bukhari, saboda yadda ya dukufa lamarin Allah ne a gabansa, mahaifinsa ma ya mutu, aka ɗauki gadonsa aka bashi 70,000 dirham, dirhami 70,000, dirhami 70,000, 70,000 dirham, dirhami 70,000 aka bashi. Mu yi kwambacin ɗin dirhami, alal akalli ta kai dubu nawa yanzu idan kai abin nan ɗinta, ko ba ku san lissafinta ba? Sarkin yaƙi. Ai a balu ɗinta alal aƙalli, ina ga dai in dai ba na ɓata a lissafi ba, alal aƙalli za ta iya kaiwa 11,000 a naira. To ka irga ka ga 11,000 so 70,000, miliyan nawa zai bayar malam? Shine abin da ya gada aka bashi a matsayin gado. Amma ya haƙura da wannan kuɗin. Kuɗin ya kai nawa malam? Miliyan of naira ne fa. 11,000 so 70,000 masala nawa? Miliyan nawa?
Ka ji ko? Kuɗin ya kai miliyan 700 da wani abu yanzu. Miliyan nawa? Biliyan? A'a. Miliyan 700 ne. Eh. 372 dirhamin take a yanzu haka. Okay, to gashi lissafin da ya fita. 300 da nawa? Dirhami ɗaya take a matsayin naira. To ka converting ɗinta so nawa? Malam Yusuf. Eh. Shi ne kuɗin zai kama nawa? Malam, maraba lale da zuwa. Na'am. Eh. Shi ne zai kama nawa kuɗin? A idan converting ɗinsa kai a haka, in a 300 ne kai converting, sai dai kai total ɗinsa into 7,000. Into 70,000. Eh. So 70,000. Eh. So 70,000, mu gani nawa ne zai kama. Okay, 6 million ne zai kama a haka. 26 million. To shine abin da a lissafi Imamul Barbahari, Malam Yusuf, maraba da zuwa. Eh, ka san yaren yan prison? To, maraba da dawowa daga Colombia.
Barkan ku 'yan Najeriya.
Yawwa. Gaskiya ne. Idan ka shiga prison wai yanzu kana Colombia ne. In ka fito kuma sai a ce maraba to da shigowa Najeriya. Eh. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malam, muna ma maraba da zuwa. Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Muna cikin karatu, bari mu dan dire mu baka dama kai ba jawabanka. Muna buga kuɗaɗen da waye Imamul Barbahari ya gada a wajen babansa, ya tsallake ya bar kuɗin saboda yana ga za su shagaltar da shi akan hidiman karantar da al'umma. Shine 26 million ko? Alal akalli 26 million naira abin da ya tsallake ya bar su, miliyan 26 da dubu 400 ko miliyan 26 dubu 400. Imamul Barbahari wayannan fa gadonsa ne aka bashi, amma ya tsallake ya bar su, ya ce za su iya shagaltar da shi akan mene? Akan duniya, ba zai tsaya karantar da al'umma ba. Yau ulama'u can, ya kake ji idan mai ɗan dama-dama ya samu? Eh? Ina labarin zakan shinkafa? Ina labarin sigan azumi? Ina yake? Ina taliya? Eh? To su shi Imam al-Barbahari nashi ma tsallakewa yi, mutumin da ya tsallake nashi kar ya shagaltar da shi, kana zamani da karɓi na wani? To shi yasa muke cewa dan Allah, dan girman Allah, duk waɗanda suke ganin cewa muna da saɓani da su malamai ne, suke ganin wannan abin da muke kai din, wai karantar wannan da muke kai ba daidai ba ne, su koma su ɗauko biography malaman nan da ya gabata, su sanya tarihin malaman da suka yi gwagwarmaya bayan, su karanta wa ɗaliban mu ji, sai a mana hukunci tsakanin mu da su. Waye yake kan daidai, mu ne ko su? Sai a yi bayani. Allah ya sa mu dace. Mawqifuhu min ahli al-bid'i. Imam al-Barbahari yana da mummunar matsaya akan yan bid'a. Yan bid'a an wayi gari a baya ba su da matsalan da ya wuce Imam al-Barbahari. Ba su da matsalan da ya wuce Imam. Kullum suna neman wani abu ne da za su lankaya masa dan a samu a yi mene, a yi sama da shi, a kama shi. Kullum aikin kenan. To amma ina yana daga cikin abin da Imam al-Barbahari ya shahara da shi, hiyal inkaru shadid ala ahli al-bid'i. Yana da inkari da maganganu masu zafi akan yan bid'a. Walaqad kana asruhu asran tamuju fihi al-ahwa wad dalalat. Zamaninsa kuma zamani ne wanda aka wayi gari gwamnatin ne yar bid'a, Kuma take tamwilin biɗa, take bawa biɗa kariya. Wa dalalat, da bata. Wa tazhabu bin nas mazhaban shatta. Tana sai aka wayi gari gwamnatin ita ce kusan take ɗaukan nauyin mutane yan biɗa da malamai yan biɗa. Sadaka ya sha wahala sosai. Amma duk da haka Imam al-Bukhari sai ya wayi gari shine hamilu liwa'i sunna wa qam'il biɗa fi asrihi, shine wanda ya ɗaga tutan sunna da tumɓuke biɗa a zamanin sa. Ya yaƙe su iya abin da ya sani, kuma bai tsaya ba. Saboda haka shi yasa lokacin da suka haɗu da Abul Hasan al-Ashari, Abul Hasan ya shahara da baki da kuma ɓatar da mutane. Abul Hasan al-Ashari ne ya zo Baghdad, ya ce waja ila al-Barbahari, sai ya zo wajen Imam al-Barbahari, faja'ala yaqulu, ya zauna yana ce masa: "Radattu ala Jaba'i, ai na yi raddi wa Jaba'i, mun tattauna da shi, na ci nasara a wani wajen. Wala Abi Hashim, mun tattauna da Abi Hashim ma. Sannan kuma wa naqattu alaihim wa ala Yahud." Nayi yana cewa mun yi mujadala, mun yi munazara da Yahudawa da Nasara da Majusu, duk wasu na kada su. Wa qultu lahum wa qalu, sun faɗa na faɗa musu, wani wajen na kada su. Inji wa? Inji Abul Hasan al-Ashari. Wa aksara al-kalam fi dhalika, yayi ta maganganu, yana maganganu, aqidarsa ba mai kyau bace. Sai da ya gama maganarsa, Imam Bukhari na jin shi. Falamma sakata, yana yin shiru, qala al-Barbahari, sai al-Barbahari ya ce masa: "Ma adri mimma qulta qalilan wala kaseeran." Yace ni fa duk abin da kake faɗa ma ba na kasa gane abin da ka faɗa mai yawa da ɗan kaɗan. Sai da ya gama surutunsa gaba ɗaya, ya ce masa: "Iya abin da dan gaya maka, wala na'rifu illa ma qalahu Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal, ba abin da za mu gaya maka sai abin da Ahmad bin Hanbal ya faɗa: Alqur'anu ghairu makhluqin. Duk wanda ba ahlus sunna ba ne, to ba musulmin ƙwarai ba ne." Iyakar ta kenan, iya abin da ya gaya masa kenan. Duk surutayyan da ya dinga yi, wato shi Abu Hasan al-Ash'ari mutum ne da Allah ya bashi baki ga fasaha. Shi yasa duk wanda ya muƙabala da shi, to da ƙyar idan bai kada kai ba, duk gaskiyanka. Allah ya kyauta. Saboda haka Imam al-Barbahari mutum ne wanda yake tsayayye akan sunna kuma mai tsayuwa akan gaskiya. Idan ka tuba littafin al-Ibana, akwai na Ibn Battah kenan, akwai bayani da ya kawo, yake cewa wato Imam al-Barbahari ya bayyana a zamaninsa mutum ne mai riko da sunna da ake kafa kwatance da shi, ake kafa kwatance da shi. To wata rana akwai wani ɗan wiwi ko ɗan giya, wani ɗan giya ya zo, sai ya wuce wasu awwa mutanen gama garin mutane, irin 'yan zaman majalisar nan. Wa huwa sakaranun, ya riga ya shawu, ala bid'in, sai ya wuce wani ɗan biɗa. Shi wancan ɗan wiwin ahlus sunna ne, amma na shan wiwi. Shi kuma ɗan biɗa jagwab ne, bai san Allah ba, amma bai shaye shaye. Sai ya zo, sai wannan ya je ya gama shan wiwinsa, ko ya sha ƙwayansa, ko ya sha giyansa, sai ya zo wucewa, sai wannan ɗan biɗan sai ya ganshi. Da ya ganshi sai ya masa habaici. Da ya ganshi sai ya masa habaici. Faqala al bid'i, wannan ɗan biɗan sai ya ce wa ɗan wiwi ahlus sunnan nan, sai ya ce masa: "Haula il hanbaliya." Ya ce wayannan boy su ne ma'abuta bin wa Imam Ahmad bin Hanbal ɗin. A saka ake izgili ai. Yawa, an ga gaye ne ahlus sunna, ya ce masa wai dube su, su ne 'yan Dutsen Tanshi. Ai haka ne. Yawa, to kaman haka ne. Wannan ɗan wiwin ashe abin ya ɓata masa rai, aqidarsa an taɓa aqidarsa, ya dai san laifi yake yi. Ba muna kare wani ɗan wiwi ba ne, ka san mutane da juya magana. Yawa, shine yanzu sai wani ya je ya ce maka to 'yan wiwin su magani suke yi kaza. Duk wani ɗan wiwi ahlus sunna ya ji tsoron Allah ya daina sha. Shan wiwi haramun ne, shan giya haramun ne. Yawa, tama dai ɗan wiwi ma'asi yake yi, ya mutu da ma'asi, Allah zai iya masa rahama in ya tuba. Amma idan mutum ya mutu mushriki, mai bautan Inyasi, mai bautan Tijjani, mai neman taimakon Abdulkadiri, mai neman taimakon wato ainihin Inyasi, to babu shakka wuta ita ce makomansa in bai tuba ba. Kaji kenan.
Saboda haka sai ya ce ashe wannan dan wiwi abun ya bata masa rai, sai ya dawo. Faqala lil bid'i, sai ya ce wa wannan dan bid'a, ya ce masa alhambaliya ala thalathati asnafin. Yace ya kamata ka sani masu bin Ahmad bin Hanbal ahlus sunna sun kasu gida uku ne. Ga amsa nan. Ashe duk da ya marisan dai aqidarsa tana nan. Yawa. Sai ya ce sinfun zuhadun yasumuna wa yusallun. Akwai waɗanda suke wanda kaso na farko su ne waɗanda sun guji duniya, suna sallah, suna azumi, suna kiyaye dokokin Allah. Kaji sinfi na farko? Yace wa sinfun yaktubuna wa yatafaqahuna. Akwai waɗanda su sun kasance mutane ne waɗanda yaktubuna, suna rubutu domin kare addini. Bayan haka wa yatafaqahuna, suna fahimtar addinin, suna karantar da shi. Sai ya ce wa sinfun yasifuna kull mukhalifin mislik wa su ainihin wasafahu wa auja'ahu. Yace da kuma sinfi waɗanda su suna saba wa mai hali irin naka ne na bid'a, koda kuwa ana ganin ba sa karantarwa, to amma dai irin cuta da yake cikin zuciyarka su ba su da irin wannan cutan. Irin wato ainihin shirme da yake cikin rayuwanka na bautan wani Allah, su ba sa cikin wannan. Yace ire-iren mu kenan, amma kuma ba sa karantarwa. Yawa. To abin da ya faɗa gaskiya ne, amma gaskiyarsa bata cika ba, saboda ba wani ahlus sunna da zai zama cikakken ahlus sunna kuma ya kuma yana shaye-shaye. To da ya kaurace wa ma'asi, ya bar wannan shaye-shayen, to ya zamo cikakken ahlus sunna kamar yadda ya siffanta kenan. To kaga nan wajen ya faɗi son zuciyarsa shi ma, amma dai yayi raddi, sai da ya raddi ya wuce. To dan ƙwaya ahlus sunna ma yi raddi, ka taba shi ya maka raddi, ballantana malami ka taba muka ce ba za mu ma raddi ba. A ai ƙarya kake yi. Yawa, shine an ji wannan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Imam al-Barbahari ga wasu kaɗan daga cikin maganganunsa, wasu kuma za mu karanta a cikin Sharhus Sunna. Daga cikin maganganun Imam al-Barbahari ya ce, yana faɗa yana cewa su misalin 'yan bid'a, mislu ashabil bid'i, ya ce misalin 'yan bid'a da kake kallo mislul aqaribi, ya ce kamar misalin kunamai ne. Misalin dan bid'a, Malam Yusuf, zaka ba da labari kai yanzu. Misalin su kamar misalin kunamai ne. Duk wani dan bid'a da ka gani, misalin sa misalin kunama ne. Yadfununa ru'usahum, sukan bisna kayukansu, wa aidihim, da hannuwansu, fiturabi, a cikin ƙasa, dan su ɓoye kansu kar ka gansu. Sannan wa yakhrujuna aznabahum, sai su fitar da ƙarinsu, wannan ƙarin da take harbin kawai sai dai kaji ɗal an baza ma ita. To kamar misalin ɗan bid'a kenan. Shi yasa a lokacin da ka je headquarter, ai babu ƙaranka, ba ƙaranka, amma saboda wasu munafukan 'yan sanda waɗanda suke aiki bisa munafurci, suke aiki wa Inyasi, suke aiki wa Tijjani, suka ajiye aikin hukumar Najeriya na 'yan sanda, suka ajiye dokan 'yan sanda, suka ɓata wa 'yan sanda suna, suka yi amfani da right ɗin ɗan ƙasa suka yi jifa da shi, shine suka je suka kama ka kafin suka kira ɗan uwansu ɗan bid'a ya zo ya shigar da ƙaranka. Misalin su misalin kunamai ne, misalin kunamai ne, haka abin yake. Yawa, shine misalin su misalin kunama ne. Saboda haka shine sai ya ce za su fitar da ƙarinsu, kana ɗan gargar sai dai ka ji an harbe ka, an ɗane ka. Ya ce fa iza tamakkanu, da zaman sun samu dama inda suka tabbatar idan sun yi harbin suka ɗane ka, baka da inda da ka kama su, to la da guto da su ɗane ka. Saboda ɗan bid'a ba a sarara masa, ba kuma a alliance da shi, saboda in ya samu dama shi tauhidi yake, shi fa in dai tauhidi da ta motsa to kasuwancinsa ya ƙare. Kai kuma in dai babu tauhidi to kai kuma babu kai ahli sunna. To ta ina fetur da wuta sun taɓa haɗuwa ne? Wannan shine.
Saboda haka ya ce fa idza tamakkanu ladagu, da sun samu dama da su dare ka. Yace wa kazalika ahlul bid'i, kamar haka ne yan bid'a suke, hum mukhtaffuna bainan nas, sukan buya ne tsakanin mutane, sukan buya ne tsakanin mutane. Fa iza tamakkanu, in suka samu dama ko suka samu gwamnati ko aka daure musu gindi ko nasu ya zamana shine ya samu yar dama, to balagu ma aradu, to anan ne suke isar da abin da suke so. Ai a jihar Bauchi duk cin kashin da ake mana dama aka ba su. Wallahi dama aka ba su malam. Akan mu namu bai samu daman ba ne. An musu irin wannan walakancin. A cikin gwamnonin Bauchi an yi dan Izala, ya musu wannan walakancin. Wannan gwamnan da aka yi dan Izala, shi tsoho da ya rasu sai da ya fito yayi wa gwamnan nan tatas, ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya ce masa bai gaji abin da ubansa ya bari ba, ya ci mutuncinsa. Kar ka manta fa, mutum na farko a jiha shine gwamna, amma ka wannan tsohon ya sha a banza, ko ɗaga masa yatsa ba a yi ba. Shine ko ɗaga masa yatsa ba a yi ba. Inda wannan gwamnan yana so a lokacin yana da daman da zai iya walakanta shi, amma bai masa komai ba, ya rabu da shi. Ya rabu da shi ne kawai, kau da kai ya rabu da shi. Dama mu me yasa ake kin yi mana adalci? Ba cewa muka yi idan muka yi laifi kada doka ta yi aiki akan mu ba. A'a, adalci ne ko na minti ɗaya ba ma samun ta, ba ma samun ta, ba ma samun ta. Saboda haka dole mu faɗa, in ka zalunce mu za mu ce kai azzalumi ne, kai zalunci. Saboda abinda 'yan sanda suka mana na kan maganan kama Malam Yusuf zalunci ne, kuma mun faɗa zalunci ne. Wannan shine zalunci ne. Kuma muna tura musu tambaya da su fito su faɗi, shin dama ita hukumar 'yan sanda an kafa ta ne don ta kare a ɗariƙar Tijjaniya? To me yasa ba ku da bajin Inyasi a gaban riganku? Na giwa muke gani. Shine yawa, shine ya kamata ne a samu bajin Inyasi. In ka saka giwan anan ko ta tana sama, daura Inyasi anan, don in da mu kai kara mu san cewa ba da ka taba mana adalci ba. Shine kawai wannan shine. Yau kana jin idan aka buɗe wannan kofan, duk wani ahli sunna yace shi ma idan ya ga wani dan bid'a ya kawo kara, shi ma aikin sa zai yi. Hukumar yan sanda an lalata ta ko ba lalata ta ba? Saboda haka zalunci kuma na zalunci, kuma wallahi mun kai karan ku wajen Allah, wallahi tallahi mun kai karan ku wajen Allah. Duk wanda yake da hannu akan cin wannan zarafin kwana 82, wallahi tallahi mun kai karanka wajen Allah, ka jira ƙarshen ka. Wallahi shine, wallahi mun kai karanka wajen Allah, wallahi tallahi ka jira, ka jira ka ji. Yawa gadaran ka kai bawan Inyasu ko? To yawa. Saboda haka duk wani dan bid'a da ka gani, ko na cikin uniform ko na wajen uniform, haka halin sa yake. In bai sa, in ka ga bai cutar da kai ba, kawai ba dama ce. Saka shi yasa ba wani wanda zamu ba shi dama, babu, babu. Allah ya samu dace. Imam al-Barbahari wannan yana ɗaya daga cikin maganganunsa. Ai ko matsalan da ya shiga ma ban karanta ba malam, shimfiɗa ne duka wannan abin da muke yi. Yawa. Saboda haka to bari mu yi tsallake tunda kun fara ce lokaci. Mihnatuhu wa wafatuhu, wai yaya aka yi Imam al-Bukhari ya samu kansa cikin wannan jarabawa? Akwai abin da ya faru. Imam al-Bukhari yana karantarwa, yana karantarwa da baki alaikum, wato sai Allah ya rasuwa ma wani malami a lokacinsa. Duka ulama'u tumbuna na wancan lokacin suka je wajen. Duk da suka je, yanda ka san kashi ya je wajen, ba wanda ya kula da su. Ana haka sai ga Imam al-Barbahari yana zuwa, mai gayya mai aiki, sai ya ja zuga, sai ulama'u tumbuna suka zo nan. Daga nan sharrin ta fara, daga nan sharrin ta fara shegiyar. Eh, H ba? Eh. Yawa. Tun da ya je wajen rasuwan nan, suka ga yadda ya ebo mutane, suka ce, "A a a a, to faɗan zaki ya girma da fa aiki. Ba zai yiwu malaminsa Ahmad bin Hanbal ya rufe mu, shi ma yanzu ya zo ya rufe mu ba." Ka ji abin ko? Yawa. To daga nan sai munafunci. Riɓi-riɓi ulama tumbuna sai a shiga gidan gwamnati. Ai kun ji abin da yake yi, duk mutanen gari ma yanda ka san ba gwamna a garin, yanda ka san babu shugaban ƙasa a ƙasa, yanda ka san ministoci ba sa aiki, irin wannan abun mutum shi kadai in ya fito duk a rufe hanya, duk a yi kaza kaza, ga jiniya suna bin sa, shi kadai ne malami a garin nan. To haka ne abin da ya faru, abin da ya faru da Imam Bukhari kenan. Suka taso shi gaba. To a shekara ta 321 akwai wani sarki sunansa Alkahir. Akwai wazirinsa, minista ne daga cikin ministocinsa, sunansa Ibnu Muqla. Ibnu Muqla aka dinga pumping ɗinsa akan su masu mulki ne, yaya za a yi wani malami a ce a garin nan sautinsa ake ji gaba ɗaya, kusan ya shafe su ba ma a magana masu mulki gaba ɗaya. In dai zai zo waje to ba su ake kallo ba, kowa zai juya ne kawai. Imamul Barbahari, Barbahari ya iso, Imamu Ahlus Sunna ya zo, Imamu Ahlus Sunna ya zo. To fa Ibnu Muqla shegiyanta tun kudo shi, kuma malaman wane, malaman sharri, ulama'u nifaq na lokacinsa suka tunkudo, suna tunkudowa kawai sai ya fara, sai yunkurin kama Imam Barbahari, sai nemi wani abu ya lankaya masa. Aka zo ana neman Imam Barbahari da aka kama shi. Imam Barbahari labari ta kai masa akan cewa ana so za a kama shi a wulaƙanta shi. Suka yi concluding akan kawai ya tafi. Sosai ana zuwa suka zo suna magana abin nan ɗinsa, sai aka ba da sanarwa a cikin gari ana neman sa wanted. Ta tabbata. Imam Barbahari cikin dare ya fita a garin ya tafi. Saboda haka aka zo neman sa ba a same shi ba, sai aka kama wasu daga yawa daga cikin ɗalibansa aka tattara su. Da aka tattara su sai aka tafi da su zuwa Basra. Wannan ministan da yawa Imam Barbahari wannan cin kashin, Imam Barbahari ya kai karansa wajen Allah. Ya kai karansa wajen Allah. Ka san malaman Allah in ka taba su ka taba masifa. Wallahi shine, wallahi muna gaya muku, wallahi ba almara ba ne. Na rantse da Allah, duk wanda ya taba malamin sunna mai karantar da sunna, wanda yake iya bakin ƙoƙarin sa, al'umma ne a gaban sa, karantar da addini, karantar da tauhidi, wallahi ka taba shi, na rantse da Allah, kai malam ba shugaban kasa ba, kowaye kai, na rantse maka da Allah ka jira ƙarshen ka ka gani. Wallahi wallahi ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. A wulakance suka zo suna neman wa Imam Barbahari ya fita. Sai da aka wai gari Imam Barbahari babu wanda ya san inda yake. Aka cutar da al'umma, karantar wanda yake aka datsar, aka raba shi da iyalansa. Ana haka sai Allah maɗaukakin sarki ya gwara kan wannan sarkin tare da wazirinsa, sai faɗa ya tashi tsakaninsu. Kun tuna? Aka sauke shi a kwamishinan. Yawa.
Aka jefa shi teku.
Ya zama ba wanda yake jinsa a garin. A ƙarshe kuma shi sarkin da ya sauke shin, gwamnan da suka yi aiki taron, da ya sauke Ibnu Muqla a matsayinsa na kwamishinansa a lokacin, ya sauke shi. Da ya sauke shi kuma ya tura a je a kama shi, ba a same shi ba, aka danna wa gidansa wuta. Da aka sauke shi aka tura masa EFCC. Kaga tarihin yadda yake? Yawa, wa tilkal ayyamu Nudawiluha bainan nas. Kaji abin da sarki, kaji abin da gwamnan ya masa a lokacin? Abin da gwamnan ya yi ma wannan kwamishinan a wannan lokacin, kwamishinan da ya yi sanadin barin Barbahari baran gari, aka zo ta kwaɓe tsakaninsu, suka yi faɗa, ba shi da kwamishinan bai da ƙarfin da zai faɗa da gwamna, gwamnan ya sauke shi. Da ya sauke shi kuma ya tura a je a mene, a kamo shi, shi ma ya gudu. Da ya gudu aka danna wa gidansa wuta. To haka kuma tarihin ta muke maimaita kanta. Aka sauke shi kuma aka tura masa EFCC, yana garin yanzu kaman baya nan. Ku kiyaye kanku, na rantse muku da Allah, ku kiyaye kanku da malaman sunna. Ku je ku yi sabgan ku, ku bar mu makarantar. Mu kayan Allah ne. Duk wanda ya ɗauki ragamar cewa zai karantar tsakaninsa da Allah, to Allah ne yake ba shi kariya. Lokacin da ka rantse da Allah ba za a ji sautin tauhidi tana ratsa jama'a ba, to ka ɗauko faɗa da Allah. Ƙasarsa kake takawa, samarsa ce ta rufe ka, numfashinsa ne kake ji, kake shaƙa, numfashin wa mene, iskarsa kake shaƙa, lafiyan tashi ce shi ya baka. Yawa. To wallahi Allah hanyoyin jarraba wanda yake turowa suna da yawa, iri iri, kala kala. Kana zaune ma ba mamaki sai kaga wuta ya tashi a gidanka haka kawai, a kasa gane ta ina gobaran ya tashi. Wallahi su kuma azzalumai, paralyze tana jiran su, diabetes tana dakon su, hawan jini na dakon ka. Shine ga kuma kansa tana nan. Yawa, sai ka gama, ka zo ka yi ritaya, ka sauka, lokacin ba komi. Yawa, sai ya zo kana tafiya takalmi na fita a kafanka a gefen hanya. Eh, ku je ku tambayi alƙalin da ya wulakanci wa Dr. Idris, ku je ku tambaya ku ji. Yau a garin nan, ku je ku tambaya ku ji ya yake. Ina duniyar? Duniyar babu, motar hawan babu, mutuncin babu, kuma gashi yana cikin tashin hankali yanzu. Kuma kullun sai ya ga wayanda suke masa addu'a ta kowane ɓangare. Shi kuma fa sai dai in ba yi labarin ba, in an yi labarin aka kawo maganar alkali sai an tsine masa. To ku tanada wa kanku abin da zai amfana ku. Saboda haka Imam al-Barbahari, shi Ibn Muqla a fa ƙarshe kaji abin da ya faru da shi. Aka tura aka je aka danna wa gidansa wuta. Malamai suka ce ba a ɗauki tsawon lokaci ba, shi kuma wannan shugaban ƙasan, wannan gwamnan, bi an sakhata Allahu alai, Allah madaukakin sarki ya fushi da shi. Shi kuma ka san me ya faru da shi? Shi kuma juyin mulki ta zo kansa. Duk a cikin ƙaramin lokaci abubuwa suka faru. Aka zo aka tunkuɗe shi, aka zo aka sauke shi akan mulkin. Bayan an sauke shi akan mulkin, wa samalat ainahu, kuma aka kwakula idanunsa. Wasu ka ce a'a, idanunsa ne suka tsiyaye garin rigima. Wasu ka ce a makanta ne kawai ta kama shaka kawai. Ya koma aka wayi gari ya zauna a gida, fa'ama ya makance. A haka ya kare. Imam al-Barbahari kuma Allah madaukakin sarki karɓi rayuwarsa a wani waje masa gata na daban. Saboda haka mu fa abin da muke faɗa, Imam al-Barbahari waɗanda suka yi masa wannan cin kacan, wallahi rayuwarsu bai kare ta daɗi ba. Kuma haka tarihi yake maimaita kansa. So kai nasiha wa kanka a matsayinku na shugabanni, idan an turo muku maganganu akan malaman sunna masu karantarwa, maganan sunna, maganan addini na malaman sunna ne. Kai ba ruwanka, kai ba malami ba, ba ruwanka da shiga faɗan da bai shafe ka ba. Wannan shine. In ka ji kenan, in baka ji ba kuma ka ji yadda ya faru da wayannan, to ka jira naka kai ma. Sawa'un kwamishina ne kai, gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne, minista ne kai, kowaye kai, yawa CP ne kai, assistant CP ne, waye kai, kowaye kai, Allah bare barka ba. Sunnan Allah ne, haka abin yake. Allah ya samu dace. Wai me ya jawo Imam al-Barbahari duk wayannan abubuwan? Maganganu ne ga sunan a gurguje. Imam al-Barbahari shine wanda yana cewa, ya sake cewa, wa alam annahu laysa bainal abdi wa baina ay yakuna mu'minan hatta yasira kafiran.
Illa an yajhada shay'an mimma anzalahu Allah. Yace lalle ku sani babu abin da ya tsara mutum a matsayinsa na mumini da matsayinsa da ya zamo kafiri face sai idan yayi jayayya akan wani aw mimma takallama bihi rasulullah, ko abin da manzo Allah ya faɗa. Sai ce fattaqillaha, fattaqillaha rahimakallah, ka ji tsoron Allah, Allah ya maka rahama. Wanzur li nafsika wa iyyaka wal guluwi fid din. Ce ka duba kanka, ina maka gargaɗi akan ƙetare iyaka addini. Fa innahu laysa fi tariqil haqqi shay. Ƙetare addini babu wani abu a cikin sa wanda zaka samu face sai dai bala'i. Wannan shine maganganun Imam Bukhari masu zafi waɗanda suka jawo ya dinga samun matsaloli da mutane. Imam Bukhari yana faɗa, yana cewa man lazima sunna, duk wanda ya zauna akan sunna, wa salima minhu, kuma ya taƙaitu akan sunna din, ya samu nutsuwa da ita, to ya ce wa salima minhu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka wofanci zagi a bakin sa, baya zagin su. Summa mata, sa'an nan ya mutu, kana ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina. Yace Allah zai hada shi tare da annabawa da siddiqai da salihan bayi. Wa in kana lahu taqsirun fil amali, koda kuwa bai cika wasu ayyuka ba na addinin sa, Allah na iya yafe masa. Yana cewa idza ra'aita, ya ce idza ra'aitu rajulan min ahli sunna fa ka'annama ara rajulan min ashabi rasulillah. Yace idan na ga mutum daga cikin ahli sunna yakan mun kamar na ga sabin annabi ne. Idan na ga mutum daga cikin yan bid'a, ya ce yakan mun kamar na ga munafiki na zamanin annabi. Wannan dalilin ya saka yan bid'a suka tsane shi. Shin malaman sunnan yanzu suna iya faɗan wannan maganan? Shi ma bai da usulubi ne? Imam al-Bukhari bai da usulubi kenan ko? Allah ya kyauta. Wannan ita ce a taƙaice. Saboda haka wayannan maganganu su ne wayanda suka jawo wato ainihin Imam al-Barbahari har ta kai makoransa a garin nan fa. Yana cewa as-sunna, as-sunna, ya ce ku yi riko da sunna, ku yi riko da sunna. Wa iyyakum wal bid'i, ya ce na hane ku da bid'a. Sai ya ce wato ainihin hatta mata, kada ka kuskura ka zama dan bid'a har ka mutu. Ka zauna akan sunna, ka zauna akan sunna, ka zauna akan sunna. Yace na hane ka da bid'a, na hane ka da bid'a, na hane ka da bid'a. Yana cewa man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya so dan bid'a, duk wanda ya so dan bid'a, ya ce to babu shakka ya ɗauki mene? Ya ɗauki hanya na munafukai. Kuma yana ƙara faɗa yana cewa man jalasa ma'a sahibi bid'atin fi tariqin, wato ainihin fajus fi tariqin gairihi. Yace idan ka ga dan bid'a me ce in yasi Allah ne a wata hanya, to yi ƙoƙari ka canja wata hanyar ta daban dan ka gwada masa akwai wala wal bara'u.